Wa ala alihi haka jamdar azim. Assalamu alaikum. Mun da kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, muna cikin wani littafi mai albarka, Tarihul Hawadith wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani al-Makki rahimahullahu ta'ala. Wato mun kwana a shekara ta 7 ta hijira, 17 kai, sorry, a shekara ta 2 ta hijira, ranar 17 ga watan Ramadana, cikin watan azumi, yawmal furqan yawmal takal jama'an. Mun faɗi yadda aka yi maganar yaƙin ya taso, mun faɗi yadda Abu Sufyan ya taso da kasuwanci daga Sham, mun faɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da sahabbai saboda izini da Allah ya ba da, uzini lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Zaluntar su aka yi, aka ƙwace musu kadarori a Makka da dukiya da komai. Kuma wanda suka zalunce su suka je suna kasuwanci, sai dai su je su ɗebo kaya su zo su wuce ta Madina su wuce. Allah ya ce ba zai goyi bayan zalunci ba, dole su fito su tare su don su karɓe, don duk abin da suka karɓa bai kai kima na kayan su da aka ƙwace a Makka. To wannan shine abin da yake akwai. Shi ne cewa kana min kabarin gazati anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami'a bi Abi Sufyana ibn Harbin muqbilan min ash-Sham fi irin. Ina jin mun wuce wurin mako, mun faɗi maganganun da aka yi tsakanin sha da sulkun fil liqai. Ka san a baki ne kuwa jarumi ana tunda ba wani wahala. Sha ba ai wallahi da an ga wuri da a gana. To shi ne ma'anar sulkun fil liqai. Wajen karon ma wallahi abin da muka faɗi a baka shi ke tabbata gaskiya. Da ka yar Rasulullahi lau menene ke cewa da za ka kutsa kogi da mu wallahi za mu shiga. To annabi ya ji daɗi sallallahu alaihi wasallam, ce ya shirya sojoji bayan ya gama shirya maimanatul jeshi, mai saratul jeshi da kalbul jeshi, wato right wing, left wing da kuma nan center misali. Dama haka ake sojojin, akwai ɓangaren dama, akwai ɓangaren hagu, akwai tsakiya. Na can dama ƙoƙarin su su tare na daman can, faɗin waɗancan faɗin su ta hannun dama, na hagu ta can faɗin su ƙoƙarin suke su haɗe sai su musu zobe, na tsakiya kuma suke turawa sai a faɗaɗa shi kenan. To yaƙi ya gane. An gane tsari? To haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara alaihi salatu wassalam. Malami a filin yaƙi, malami a kasuwa, malami a masallaci, malami a zauren alkali, malami a zauren fatawa alaihi salatu wassalam, malami a ko ina, malami har cikin kogo alaihi salatu wassalam, malami a sama, malami a ƙasa, tunda har sama ya hau. Ba taɓa malamin da ya shiga duk wannan wurare ba sai shi. Ya shiga ƙarƙashin ƙasa, ya shiga can saman ta bakwai, ya wuce ta, shi kaɗai alaihi salatu wassalam. Ba taɓa zati kamar zatin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ana ji yan uwa? To shine mun faɗi cewa da aka fita lokacin da aka sadu, Allah ya musu alƙawarin za a gamu da ɗaya ida tsa'ifatain an alakum ko wata wadduna an gaira za ta shaukai ta kunu lakum. Ko kun so ya zama waɗanda ba su da kaya, masu kayan gani masu kuke so ku gamu da su ku mutane. Shi ko Allah na da manufarsa. Wa yuridu la yuhiqqal haqqa bi kalimatihi wa yaqta dabir al kafiri yuhiqqal haqqa wa yubtila al batila walau kariha al mujrimun. Shi ko Allah na so ya gaskata gaskiya da kalmominsa a ranar Badar ɗin nan, ya yanke tushen ƙashin bayan kafirci, kuma ya gaskata gaskiya, ya ƙaryata ƙarya, ko da mujrimai sun ji, ko da masu laifi kafirai sun ji. To shi ne ba annabi ya gama shirya sai ya je yana addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana ji ko? Mun faɗi wurin ko?
Eh?
Na'am.
Eh?
Na'am.
To a daidai na muka tsaya. Ya tsaya, to yana addu'an shine addu'an ne istassage suna rabbakum. Fastajaba lakum, addu'an da annabi ne. Mahaifinsa ya rasu ya Allahumma in tulika hazi ko in tahlika hazi in tulika hazi isabata min almuslimina falan tubat ala wajhil ardi abada. Allah idan har ka halakar da waɗannan ko ka bari aka halakar da su, to ba za ka ƙara bautar ka ba. Allahumma nasruka, Allahumma wa'adak. Mun faɗi da aka zo kara, mun faɗi lokacin da Utbatun Rabi'a ya fito da ƙaninsa da nasa, ban faɗi wurin ba ko. To daidai ba an gama shati za a kara. Utbatun Rabi'a ya fito da shi da ƙanin shi da ɗansa, ƙaninsa a Shaibatun Rabi'a, sai ɗansa Walidu ɗan Utuba ya yi kirari, ya kira sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zallan suna wanda mula ta dalu da rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba za haramun ne kira annabi da sunansa zalla, sai dai kace ya rasulullah, ya nabi Allah. Yace ka fito man da daidai mu, sai wasu lasara su kasa shi kafin shi kuma wannan ya sunansa Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib ya tari Shaibatu ibn Rabi'a, kanin Utuba din kenan. Aliyu kuma ya tari Walidu ɗan Utuba, suka ƙara. Kankace mene Hamza ya gama da wancan kafirin. Kankace mene Sayyidina Ali ya gama da Walidu ɗan Utuba. To Shaiba ibn Rabi'a shi ya sari Ubaida ibn al-Harith, shi ma ya rama, sai zama shi wannan yayi shahada, shi Ubaida wancan kuma ya mutu kafin, kamar kisan kasko. Ana ganewa? To wannan kenan abin da ya faru. To da suka ga haka abin na yiwuwa, annabi ya sanar ka a fara yaƙi nan, jama'a da Allah duk wanda ya ga Abbas a Abdul Muttalib ko waɗansu cikin Banu Hashim wanda dole aka musu, ba su so su zo su yaƙe ku ba, da ƙarfi aka fito da su zo su yaƙin nan. Ya ce da Allah kar ku kashe su. Da Abul Butari ibn Hisham da waye ya lissafa su, wanda ma su Banu Makhzumin ne, waɗansu su ba Banu Hashim ba ne. Ya ce ba su fito da niyan yaƙin ku ba, kar ku kashe su. To wannan misali ne zan ba za a ba saboda yan uwa su san hikimar da Allah yake. Akwai wata ibara a tasawuf sai ka ji an ce wai halara ba za ta yabe ba wanda ya so ladai ba. Ana faɗi ko ba faɗi?
Na.
To ai halarar ba ta shehin ba ne asalinta, ba ta babban shehi ba ne, ta manzan Allah ne. Duk inda ka ga halarar su, wannan halarar ta samo darajar ta daga na manzan Allah ne. To daga nan ne ake samu a ce halara sai ta ladabtar da mutum ya abu ko ya tuba. Halara ce irin ta manzan Allah. Wato akwai dai kafara ma abin yadda ya ce innakum zalamtum anfusakum bittikazikum illa fatubu ila barikum. To mun tuba ba shikenan ba, sai ce faqtulu anfusakum. Sun fa tuba, amma ka ce dole sai an yi hukuncin nan. Zalikum khairul lakum inda barikum, sannan fataba alaikum. Ba zai karɓi tuban ba sai an yi kafara. Kafara kuma shine a kashe su. Inna wa tawwabur rahim. Sun bauta Allah dan mariki kwana 40. Eh, to nan kuma kaga lafazi ne, kalma ce wani ya faɗa a wurin, wanda kuma hamiya ce wacce take ɗabi'iyya, za ta iya ɗaukar kowane mutum. Akwai Abu Huzaifa, ana ji ɗan Utubatu na Rabi'a ne shi. Ina shugaban kafiran da ya fito ya kururuwa? To shine baban shi, shi masa abi. Sai kuma ƙanin babansa Shaibatu na Rabi'a, sai ɗan uwansa Walidu ɗan Utuba, duka kafirai. Kuma ya ji an ce in an ga Hamza kar a taɓa shi, in an ga wasu Banu Hashim dole aka musu, ba da son suka fito ba, an ga wani. To sai wani abu ya motsa masa ariya, yanzu mu ga 'yan uwanmu da iyayenmu za mu fuskanta da takobi da babbaninmu. Shi gidansu shi kaɗai ne musulmi. Hindu 'yar Utuba 'yar uwarsa ne, amma kafira ne a lokacin bata musulunta ba. Uwar Mu'awiya ibn Abi Sufyan a lokacin, ana ganewa? Mu fuskance su da takobi, amma kuma an nuna mana waɗansu an ce su kada mu taɓa su. Sai ce shi gaskiya shi in ya ga Hamza ba zai bar shi ba, yadda shi ma ga iyayen shi. To faɗin maganar da aka yi, maganar ta je kunyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya dubi Umar ya ce, ya Umar, Yanzu za ka bari a kashe babban manzon Allah? Ya sha sallah da da shi ya zo munafiki, ni zan ma fara da shi tun ba fara Badar din ba, zai riga iyayen zuwa in sun je. Annabi ya ce a'a. To wallahi daga baya da hayyacinsa ya dawo sai kukan nadama. Da kansa ya ɗaga ya ce, Allah, ba na jin wannan abin da na faɗa da bakina, ko ka yafe mun, ba na jin yana da kafaran da ya wuce ka rubuta mun shahada. Ya zama ya yi shahada an kashe filaki in ji shi ba. Shi da kansa yake kasa hukunci, faktulu an fusa ne. Fatubi labari uku. Kaga nan wai kalma ce ta taɓa halara ta ma'aiki sallasa. Allah fa ya yafe, amma martaba ba ta yafe ba sai dai an kashe shi a filin yaƙi. Yanzu an gane magana na da kyau?
Na'am.
An gane da abu ya samu asali?
Na'am.
Ta martaba ba ta yafe ba in an yi wani abu misali. Kaga Allah ya yafe. Ba kuma haka aka yi shahada yi a yaƙin Yamama, tare da daman shahada ba akwai wanda suka shahada ba su ce uffan ba, amma shi ya yanke wa kansa a lokacin ce shi ba zai ji ransa ya huta ba sai ya ga an kashe shafin yaƙi. Shi ya nema wa kansa haka, radiyallahu anhu. Kuma haka ya shahada a Yamama tare da ɗansa da ya adoptin, wato baransa, shine Salihu Maula Abi Huzaifa. Salihu cikin manyan makarantar Qur'ani sahabbai. Kuzul Qur'ana min arba'atin min ibn Ummi Abdin wa min Ubay wa Ubay ibn Ka'ab wa Salim Maula Abi Huzaifa. Sannan wa a wata riwaya Mu'az ibn Jabal wa Zaid ibn Sabit, sorry, ana ji, Zaid ibn Sabit. Su huɗu kenan manyan malaman Qur'ani: Ubay ibn Ka'ab, Zaid ibn Sabit, Salim Maula Abi Huzaifa, Abdullahi dan Mas'ud. To tare suka yi shahada da mai gidansa. Har Salimun auren yaƙin na cewa, ha, a ciwo musulmi da yaƙi ta inda nake, bisa hamilul Qur'ani ana, inda aka ta wuri na ta lago na aka samu musulmi, kafirai suka samu dama kansu, to lalle Allah wajaran aran ma, wai Allah wajaran shi a matsayin sa na aran ma, bisa hamilul Qur'ani ana, lalle wannan aran ma bai ba. Ina jin hamilul Qur'ani mu ko da ke. Bayan Abu Sufyan ya kururuwa ya aika su su kawo taimako, balaga sarihu ala Makka fajadda jadduhum wa nahadu musri'ina wa lam yatakallaf min ashafihim ahad wa hashadu min hawlihi ko wa hashadu man hawla min qaba'il al-arab, man hawla min qaba'il al-arab, wa lam yatakallaf anhum ahad min butun Quraish. Suka tattaro duka, ba wani babba a gidan Quraishawan nan wanda ya bari aka bar shi a gida, duk suka fito yaƙin nan, illa al-qalilun nadir, sai yan kaɗan irin su Abu Lahabin, kaga shi bai je ba. Wajahu ala hamiyatin wa ghadab hanak, suka zo da hamiya, irin kishin nan na hamiyatul jahiliya. Ana gana fi qulubihim hamiyatul jahiliya da fishi da wannan, suka zo dai da niyyar lalle lalle sai an yaƙin nan.
Na'am.
Waƙar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musri'an, annabi ya fito da gaggawa, fi salasimiyatin wa salasata ashara rajulan, a cikin mutum 313, lam yakun ma min alkhairi illa farsani, kaji ba, doki biyu rak, mutum 313, doki biyu rak, wa sab'una ba'iran, sai raƙuma guda 70. Ya ataqibur rajulani wa thalathatu alal ba'iril wahid, mutum biyu zuwa uku suna karɓa karɓa kan raƙumi ɗaya. Ana ji ko? Wannan yawo ya sauka, an jima wannan yawo, an jima wannan yawo. Ana ji? To wannan shine abin da yake faruwa. Ina ganin watakila saboda lokaci za mu dakata a nan wurin. Allahumma salli ala sayyidina Fatima wa alhamdulillah. Assalamu alaikum. Da sura 3%. Mama ma bana.